Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, ya janyo cece-kuce tare da shan zagi a wajen wasu bayan wannan abu da ya faru. Babu shakka a yau tashar mai albarka ta ɗauko muku labari mai matuƙar jan hankali akan abin da ya faru wanda ba ku sani ba. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka. A yau fa muna ɗauke da wani labari wanda ya kamata kowa ya kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Idan ka kasance kai masoyin Abba Gida Gida ne ko ka kasance ɗan jam'iyyar adawa, to babu shakka kai ma ya kamata ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon gadan-gadan, za mu so idan kai baƙo ne ko kuma baƙuwa a wannan tashar tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. A yau babu shakka wannan labari duk wanda ya ji zai matuƙar bashi mamaki, sannan zai ɗauki darussa a cikin wannan labari da muke ɗauke da shi, wanda duka abin da za mu tattauna ya danganta ne kuma ya jibinta akan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, wani abu da ya faru da shi wanda a yanzu a jihar Kano ya zamanto abin cece kuce, ya kuma zagaye ko ina da ko ina, amma ba kowa ne ya san asalin abin da ya faru ba. A kwanaki 4 zuwa 5 da suka gabata, aka sanar da mutuwar wani matashi da ya kasance ɗaya daga cikin matasa na jam'iyyar NNPP, wato jam'iyyar Abba Gida Gida kenan, wanda mutuwar wannan matashi ta kasance ɗaya daga cikin mutuwa wanda take yawan ta faruwa a cikin jihar Kano da ma wasu sassa na Najeriya baki ɗaya. Domin ko wannan matashi ya haɗu da ibtila'i ne inda 'yan ƙwacen waya suka tare sa domin amsar wayar da take hannunsa, har ta kai ta kawo abin da Allah ya faru ya faru, suka caccaka masa makami a cikinsa da kuma ƙirjinsa, sannan suka anshi wayar tasa suka tafi. Sai dai ko ba a yi wata wata ba aka kai wannan matashi asibiti inda ake ta basa kulawa, kamar yadda shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana wa manema labarai a yayin da aka sanar da cewa wannan matashi ya riga mu gidan gaskiya bayan wannan ibtila'i da ya faru da shi na 'yan ƙwacen waya. Duk da cewa wannan kes na 'yan ƙwacen waya na ɗaya daga cikin kyasa-kyasai da suka fi damun mutane kuma al'ummar cikin gari. A yanzu duk inda zaka je kana kaffa kaffa kai da abinka da ka siya da kuɗinka, amma sai ka kiyaye sosai, domin zaka iya rasa dukiyar taka, sannan kuma daga bisani shi ma ran naka da kake da shi ka rasa shi. Abba Gida Gida ya bayyana wa manema labarai cewa a yayin da ya samu wannan labari na cewa wannan matashi ya haɗu da wannan ibtila'i, ya yi ƙoƙari iyayensa ya ga aka canza masa asibiti domin ba sa kulawa. Sannan Abba Gida Gida ɗin ya bayyana cewa sun ci gaba da ƙoƙari a ɗan ƙanƙanin lokacin don ganin cewa an ɗauki fasfo ɗin shi domin sama masa biza domin a fitar da shi wata ƙasar domin a yi masa aiki. Amma Allah Subhanahu wata'ala ya riga ya ƙaddarta cewa ƙarshen numfashinsa kenan, ya riga mai gidan gaskiya. A cikin waɗannan maganganu da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yake, sai ta kai ta kawo inda ya bayyana cewa dukan wani mai rai mamaci ne, amma fa ya yi bayanin ne da Larabci. A nan ne gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi wani kuskure wanda kuskuren ya yi matuƙar janyo cece-kuce. Maimakon ya faɗi kalmar daidai ta kullu nafsin za'iqatul maut, sai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi mistake, wato ya yi kuskure a cikin wannan aya da ya nemi ya faɗa, ya faɗi kuskure a cikinta. Tabbas babu shakka wannan magana ta yi matuƙar janyo cece-kuce. Tuni 'yan jam'iyyar adawa suka fara bayani da cewa shin ko gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf bai je Islamiyya ba ne, domin wannan karatu da ya yi kwata-kwata ba daidai ba ne. Shin koko a rikice yake shi ne yasa ya yi wannan bayani? Amma fa wannan magana ita ce magana da ta janyo cece-kuce ta kuma tada zaune tsaye na ganin cewa shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi kuskure wajen faɗar wannan aya ta Alƙur'ani. To amma abin da tashar mai albarka a nan take so ta tattauna akan wannan lamari shine, shi dai abu na farko, Alƙur'ani ba shi da gwani. Babu wani wanda ba zai iya yin kuskure akan Alƙur'ani ko mu ce a cikin Alƙur'ani ba, domin Alƙur'ani ba shi da wani gwani. Domin za mu iya bayyana muku cewa kamar yadda muka ji a wajen malamanmu da kuma ya zo a rawaice cewa akwai lokacin da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake jan sallah, yana cikin biya wata sura, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai suka ji yayi shiru, surar ta ɓace masa.
Sai da aka idar da sallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya juyo ya kalli sahabbansa, ya yi tambaya a cikinsu, babu wane, babu wane? Suka ce duka akwai su. A yayin da yake jan sallar sai ya ce, to me yasa da ya yi shiru ba su tada sa ba? Sai suka ce masa, ina, ai babu wani wanda ya isa ya tada ka, domin ba mu sani ba ko an riga an rage surar an maida ta iya inda ka tsaya ne, saboda girma da daraja ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To a iya nan ma ya kamata kowa ya ɗauki darasi na cewa babu wani gwani a Alƙur'ani mai girma, domin akwai manya-manyan malamai ma waɗanda suka daɗe da saukewa da haddacewa tun suna ƙananunsu, amma akwai lokacin da akan samu matsala, su ma idan suka jo biyawa sai wata surar, wata ayar a cikinta ta ɓace musu, su rasa yadda za su yi, domin tabbatar da cewa kai ɗan adam ne, babu wanda ba zai iya yin kuskure ba. A nan muke amfani da wannan dama wajen ganin cewa wannan magana bai kamata ta zamanto magana da za ta janyo cece-kuce a kafar sada zumunta ba, domin Alƙur'ani ne ba shi da gwani. Idan ka soki wani, kai ma wata rana za ka iya yin kuskure, amma fa kowa yana da ra'ayi domin siyasa ce, kowa kuma zai iya tofa albarkacin bakinsa. Ba za ka iya takawa mutane birki ba, domin irin waɗannan abubuwa sun faru akan manya-manyan 'yan siyasa da dama, kuma hakan bai hana sun tattauna kuma sun janyo maganganu da dama akan wannan lamari ba. To masu kallo, kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku game da wannan abu da ya faru. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa.